Kalmomin nan, maganar gaskiya, sun yi min daɗi. Ya ake furta su, sannan kuma ya ake yin aiki da su? Akwai MK English a Media Mine Academics ga duk wanda suke son su shiga makarantar koyon Turanci, ko makaranta ta zahiri ko ta online. Akwai kuma aji da muka kirkira musamman domin lokacin sanyi. Mun sa mai suna Winter English. Me winter? Winter yana nufin lokacin sanyi. So Winter English. Turanci za mu koya wanda ake yi lokacin sanyi. Kai, yau garin nan ana sanyi. Kayan sanyin nan wallahi sun yi akwai ɗumi. Ire-iren wannan turancin. Akwai number a bio. Misali, ta farko gashi, akwai insolence, insolence, insolence. Sai kuma wannan impertinence, impertinence, impertinence. Sai kuma wannan impudence, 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 impudence. Me ma'anarsu? Insolence da impertinence da impudence gaba ɗaya suna nufin rashin kunya, rashin kunya, rashin kunya. Misali, the boy's insolence shocked the teacher. The boy's insolence shocked the teacher. Rashin kunyan yaron ya girgiza malamin. An gani? Sai wannan. Her impertinence during the meeting annoyed everyone. Her impertinence during the meeting annoyed everyone. Rashin kunyanta a lokacin meeting ɗin ya ɓata wa kowa rai. Her impertinence during the meeting annoyed everyone. Rashin kunyanta a lokacin meeting ɗin ya ɓata wa kowa rai. An gani? Sai impudence. He showed impudence when I talked to him. He showed impudence when I talked to him. Ya nuna rashin kunya a lokacin da na yi masa magana. To ga su, akwai insolence, impertinence, akwai kuma impudence. Bye!